Misali, waɗanda ba su je sun kai updating na software nasu na Unlock Tool ba, ya kamata a ce sun yi updating na software na Unlock Tool nasu, saboda Unlock Tool sabon update wanda suka saki a yau ɗinnan, misalin ƙarfe 11 na daren yau, sun saka mana wani sabon update wanda ake cewa Exynos, wanda da yawan mu dai kusan zan cewa muna jiran wannan update ɗin ya shigo. To kuma sun sakar da shi, wanda shi wannan Exynos ɗin kamar akwai su Samsung waɗanda suke amfani da wannan Exynos ɗin, kawai da kuke gani a cikin wannan rubutu wanda na saka muku, wanda duk wata Samsung da take amfani da Exynos, duk wata Samsung da take amfani da Exynos, idan ka zo nan ka samo lambobin Exynos ɗinta ka taɓa haka, to sai ka sa wai a cikin download mode, sai ka zo ka danna enable ADB. To amma idan har kana so ka san wayan nan shin Exynos type ko kuma ba Exynos type ba, za ka zo ka buɗe browser ɗin kamar haka. Bayan ka buɗe browser ɗin kamar haka, sai ka zo ka rubuta misali Samsung, misali A17 kamar hakan nan, CPU type, CPU type. Kaga a yanda ka rubuta Samsung A17 CPU type, kaga nan an ce Samsung Galaxy A17 5G, sai an ce Samsung Exynos 1330. To a nan sai ka zo ka zaɓi 1330, sai ka duba ga shin akwai 1330 a wannan wurin. To wannan lambobin na 1330 za ka je ka zaɓa, sai ka saka ita wannan wayan a cikin me ake cewa, a cikin wannan lambobin Exynos. Mu ɗauka a ce wannan shine 1330. Idan ka zo ka taɓa nan, sai ka riƙe ka sata a download mode. Saka waya a download mode shine za ka je ka bari in nuna ma asalin download mode. Za ka kashe wayan ne. Idan ka kashe wayan, bayan ka kashe waya ɗin, sai ka riƙe volume guda biyu, so ka USB. Misali nan idan na dawo, to a madadin na ce CPU type, zan ce to a download mode, download mode kamar haka, sai yanzu in danna enter. Na yi haka ne saboda in nuna wasu ɗaliban yadda download mode yake shiga. Misali, kaga in ka riƙe volume guda biyu, so ka USB cable. To haka ɗin dai shine download mode kamar yadda kake gani. Bayan ka saka ta shiga cikin download mode kamar yadda kake gani kamar haka ɗin nan, shine sai ka dawo cikin unlock tool ɗin, sai ka zaɓi A, sai ka zaɓi 1330 ɗin nan, sai ka zo ka danna ADB enable. To kana danna ADB enable ɗin nan, za ta je ta kunna maka ADB ɗinka. Bayan ta kunna ADB, sai ka zo ka danna ADB remove FRP kamar yadda ke gani kamar haka. Kai tsaye aikinka zai kammala, ka ga zuwa ba tare da ka ɓata wani lokaci ba. Ina fatan ɗalibi ya gane.